Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkan ku da wannan lokaci. Sannan mu da saduwa a ci gaban littafin Matsatsubi, wato Miftahu Zarbil na Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda ni Hassan Alhassan Abubakar ɗan Dala zan karanta muku. Marubucin ya ci gaba da rubuta littafin kamar haka. Kamar yadda ake ruwan sama, haka ƙananan halittun nan masu siffar fara suka rinƙa zubowa ƙasa daga sararin sama. Sai dai kaga sun lulluɓe jikin mutum gaba ɗaya, suna gutsurar naman jikinsa. Nan fa ihun maza da mata ya cike birnin Asgarawa. Ko ina ka duba jini ke gudu yana malala tamkar kwaranyar ruwan teku. Daga cikin tsaron mutanen da har yanzu suke faman gudu kuwa ƙwarin ba su riƙe su ba akwai Jafar, Yalisa, Mashrila, Sarki Azur, Mazalishi da kuma Aljani Burzum. Gudu suke yi ƙarfinsu iya ƙarfinsu, amma da sun waiga baya sai su ga a cewa tsakaninsu da ƙwarin bai wuce kamun uku ba. Su ma ƙwarin iyaka ƙoƙarin su suke gudun, har tashi suke a sama suna lankwayawa dan dai su cin musu. Su Jafar ne akan gaba don sun fi mutanen garin gudu. Daga cikin mutanen garin akwai wani yaro mai matuƙar ƙoƙari, shine ke bin su Jafar dab da dab. Duk da cewa yaron bai fi shekara 13 ba, ya ninka su Jafar girma sau 30. Don a tsaye ma yana iya hango tsakiyar kan aljani Gulzum, kuma ya fi Gulzum faɗi da cika ido. Bayan wannan yaro sai kuma waɗansu mutane guda 40 waɗanda ke biye da su suna tsara gudun iyakar ƙarfinsu. Ba zato ba tsammani sai ƙwarin nan suka cimma mutum na ƙarshe. Daga nan sai suka ci gaba da ɗauki daidai a layi layi. Babu abin da zai ba mutum mamaki da waɗannan ƙwari sai ƙarfinsu, domin idan suka wanyame jikin mutum suna kusa da su sai kaga har tashi suke da shi sama yayin da suke buɗe fuka-fukansu. Cikin abin da bai wuce daƙiƙa 120 ba, ƙwarin suka gama da mutane 40 ɗin nan da ya rage, saura yaron nan da kuma su Jafar. Ko da su Jafar suka waigo suka ga an ƙarar da dukkanin jama'an nan da ke bayan su, saura yaron nan shi kaɗai, sai hankalinsu ya ƙara ɗugunzuma, suka ƙara kai ƙaimin gudu suna masu rusa ihu. Su ma ƙwarin nan sai suka ƙara ƙaimi don su cin musu. Ana cikin azababban gudun ne wannan yaron ya sauya hanya ya nufi wani wuri mai kama da daji. Ko da ganin haka sai Jafar ya yi bayansa, su ma sai Alisa ba su yi sanya ba suka take musu baya. Bisa dole su ma ƙwarin suka sauya kakala suka bi inda suka bi. Shi dai Jafar tuni a ransa ya ƙudurce cewa da ɗan gari akan ci gari. Da haka duk inda wannan yaro ya shiga, nan shi ma zai shiga. Ai ko yaron bai durfafi ko ina ba sai wani ƙaton kogon dutse mai gajeriyar ƙofar shiga. Haka dai aka kasa tsere tsakanin su Jafar da waɗannan ƙwari har suka iso bakin ƙofar kogon. Amma ƙwarin ba su cin musu ba. Tsakanin su bai wuce kamu 4 ba. Yaron nan dai sai da ya wuce su Jafar ya zamo shi akan gaba. Da yake yana da tsawo sosai ba zai iya shiga cikin kogon da gudu ba. Yana zuwa sai ya yi sufa ya miƙar da jikinsa ya faɗa cikin wannan kogo. Su Jafar duk sai suka yadda ya yi. Na ƙarshen su na faɗuwa sai yaron ya ɗauko wani ƙaton dutse cikin kogon ya toshe ƙofar shigowa da shi. Ai kuwa ƙwarin nan bai samu damar shigowa cikin kogon ba, sai suka yingime waɗannan dutse suka yi suna ta wani irin kuka mara daɗin sauti wanda ka iya kurmantar da wanda ke kusa da su. Ashe dai sirrin wannan ƙwari shine dutse, domin shi kaɗai ne abin da ba sa iya ci, amma ko ƙarfe suka samu take za su murmushe shi. A cikin kogon dutsen ko su Jafar na ta faman haki sun kasa magana, sai kallon kallo ake yi tsakaninsu da wannan yaro har zuwa lokaci mai tsawo. Daga sai Jafar ya dubi wannan yaro ya ce, "Abokina, menene sunanka?" Wajen wannan tambaya sai yaron ya yi murmushi ya ce, "Sunana Zalkun." Jafar ya bushe da dariya ce, "Ai kuwa sunan ya dace da kai, don wannan mugun tsayin naka ko Zalkalamu albarka." Yaron dai bai fahimci abin da Jafar yake faɗi ba. Su kuwa su Gulzum sai suka bushe da dariya. Dariya ce ta sa yaron ya tsargu cewar bakan magana Jafar ya faɗa masa. Cikin fushi yaron ya kura da nufin ya make Jafar. Sai kawai Jafar ya kusa ga wasu cikin alamun tausayi sai, "Ka yi haƙuri, ba wai ina nufin na muzanta kai sa na faɗa ka ba. Ya kai Zalkun, yanzu yaushe ne za mu iya fita daga cikin wannan kogo? Kuma menene yana waɗannan mugayen ƙwarin shigowa cikin kogon dutsen nan?" Kafin Zalkun ya ce wani abu, Gulzum ya riga shi. "Kash, me yasa wai kai baka da haƙuri ne? Ashe dai mara kunya ƙarya ne ɗaya. Da tuni yanzu wannan yaron ya yi maganin ka, ka gane cewa bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ce. Mu da ka raina kake wa rashin kunya, daman an ce ido ba ka raina, ya ce wanda na saba gani kullum." Ko da jan haka sai Jafar ya yi tsaki ba tare da ya ce komai ba, sannan ya juya ya fuskanci Zalkun ya ce, "Kai nake sauraro, ka bani amsar tambayoyina." Zalkun ya yi murmushi mai kama da gurnanin damisa, sannan ya ce, "Ba za mu iya fita daga cikin kogon nan ba sai nan da kamar sa'a ɗaya, sannan ne ƙwarin sun koma inda suka fito. Abinda ko ya hana ƙwarin nan shigowa nan shine ba za su iya cin dutse ba, amma suna iya cin komai. Kuma duk garin nan ni kaɗai ne na iya gano haka. A jiya sa'ad da suka zo mana na gudu cikin nan na ɓuya, kuma na rufe ƙofar kogon da wannan dutse kamar yadda na yi ɗazu. Ba dan mutanen garin nan na da mugun yawa da tuni ƙwarin nan sun gama da mu gaba ɗaya. To wai shin kamar wani lokaci ƙwarin suka saba zuwa muku, ko kuwa ba su da takamaiman lokaci?" Mazaris sai ta yi wannan tambaya. Jalgun ya ce, "Ai kullum da safe suke zuwa kamar wannan lokaci.
Kuma babu wanda ya san daga inda suke zuwa. Ko da haka sai Jafar suka jinjina al'amarin a ransu. Kowa ya shiru yana tunani. Daga san sai Majalis ta sake duban yaron nan ta ce, "Shin kuna da sarki ne a garin nan?" Yaron ya jinjina kai, ya girgiza kai alamar babu. Sannan ya ce, "Ai mu anan mai ƙarfi ne kawai shugaba, don haka ba mu da tsayayyen sarki. Idan yau wannan ne, gobe kuma sai ka ga wancan ne, saboda shigowar baƙi koyaushe." Haka dai su Jafar suka ci gaba da zama a cikin wannan kogo har sa'a guda ta cika. Sannan ne suka daina jiyo sautin kukan ƙwarin nan mara daɗin ji. Hakan ne ya tabbatar musu da cewa ƙwarin sun tafi. Ba tare da fargaba komai ba suka janye ƙaton dutsen nan suka fito daga cikin kogon. Zalkum ne ya musu jagora suka koma cikin garin, inda suka iske tsirarun mutanen da suka kuɓuta sakamakon wannan annoba ta ƙwari. A lokacin da yawansu suna ta koke-koken, musamman da matayen suka rasa maza, matayen da suka rasa mazajensu, sai kuma yara ƙanana da suka rasa iyayensu. Nan dai waɗanda suka rayu suka rinka kwaso gawarwakin matattun suna tara su waje guda, sannan suka banka musu wuta. Duk inda su Jafar suka gifta haka suke gani ana ta yi. Duk ƙoƙarin mutum bai isa iya lissafa adadin yawan gawarwakin ba. Kuma duk inda mutum ya kai ga rashin imani, dole ne ya ji tausayi a wannan rana, musamman idan ya ga yadda ƙananan yara ke ta rusa kuka babu mai kula da su. Bayan su Jafar sun gama yawo a garin sun gaji, sai Zalkum ya ja su ya kai su gidan mahaifinsa. Da shigarsu cikin gidan sai Zalkum ya arba da mahaifiyarsa cikin tsananin farin ciki, ta ruga gare shi suka rungume juna, domin ba su yi tsammanin za su sake saduwa ba. Fatalis ta ɗago kai ta dubi Jafar wanda ke tsaye a bakin ƙofar kamar wadanni, sannan ta janye jikinta daga na Zalkum ta ce, "Ina ka samu waɗannan baƙi kuma?" Zalkum ya ce, "Kamar yadda kika gansu tsulum, haka ni ma na gansu. Su kansu ba su san yadda aka yi suka zo wannan duniya tamu ba." Fatalis ta sake duban su Jafar da kyau ta ce, "Ya ake gaba ɗayan su ya kuɓuta daga sharrin ƙwarin annoba?" Zalkum ya ce, "Haba ummata, ai ba haka ake saukar baƙi ba. Da zuwarsu a wuce da tambayoyi, ya kamata a ce ko ɗan ruwa mun ba su sun sha." Fatalis ta yi murmushi sannan ta ce da su su Jafar, "Ku yi haƙuri ku shigo ciki ku zauna." Cikin murna su Jafar suka ƙaraso cikin tafkiyan falon mai ɗauke da wasu manyan kujeru waɗanda ke aka ƙera su da zallan ƙarfen murjani. Ko da Gulzum ya zauna akan ɗaya daga cikin kujerun, sai ya zama ɗan tsubut kamar ɗan tsako a cikin keji. Ko da ganin haka sai Jafar ya ƙi zama akan kujerar, ya zauna a ƙasa. Elisa ta dube shi ta ce, "Haba Jafar, ya za ka yi mana ƙauyanci ne?" Jafar ya murmushi ya ce, "Elisa kenan, ba kya ganin yadda malam babba ya zama kamar sauro ne akan kujera? Mun kuwa ai sai mu zama kamar ƙwayar zarra." Elisa ta yi dariya sannan ta je ta zauna a kusa da Jafar. Haka ma su Madaris suka zo kusa da su, duk suka zauna. Shi kuwa Kulzum sai ya kama zurai yana hararar Jafar. Zaman su ke da wuya, Fatalis ta tafi ta bar su da Zalkum suna ta kalle-kalle cikin ɗaki. Suna mamakin yadda aka gina gidan cikin matuƙar ƙawatuwa. Jim kaɗan sai ya Fatalis ɗauke da wani ƙaton daro mai zurfi. Da farko dai su Jafar sun zata bawan wanka ne ta kawo musu, amma da ta ajiye shi gaban su sai suka babu komai a ciki face gasasshen naman rago. Rago ne sukutun gaba ɗayansa, kuma ba irin ragon da suka saba gani ba a can tasu duniya. Wannan ragon girmansa ya wuce misali. Fatalis ta dubi Gulzum ta ce ta ga duk ya fi su Jafar auki. Sai ta yagi cinya guda ta ragon ta miƙa masa. Ko da ya sa hannu biyu ya karɓi cinyar, sai nauyin cinyar ya rinjaye shi, ya faɗo daga kan kujerar da yake zaune. Su Jafar kuwa suka tuntsire da dariya. Fatalis da Zalkum ma sai da suka yi dariya. Fatalis ta sake yago cinyar gaba ta ragon ta miƙa su Jafar. Nan su ma suka kama kokowa da naman, domin ko rabin rabin su ba za su iya cinyewa ba. Shi kuwa Zalkum da ya sanya hannunsa cikin kwanon sai ya gutsuro gaba ɗayan ya raba ragon ya kama ci kamar mutum ya ɗauki cinyar kaza yana ci. Jafar ya sake bushewa da dariya ya ce, "Kai jama'a, wanda duk bai yawo ba a duniya hakika ya yi asarar kan. Yau fa ga mu a duniyar da mutane suka fi aljanu girma da ƙarfi." Bayan su Jafar sun ci sun sha sun yi hani'an, sai Fatalis ta dube su ta ce, "Ya ku waɗannan baƙi, kun ga irin masifar da ta addabe mu a garin nan. A sanadiyar wannan masifa ne na rasa iyayena, mijina da dangina kaf. Babu abin da ya saura a gare ni face ɗana Zalkum. Ina mai roƙo a gare ku da idan kuna da wata dabara da za ku yi, ku yi don ku magance mana wannan masifa." Yayin da Fatalis ta zo nan a zancenta, sai Jafar suka dubi junansu suka yi shiru, aka rasa wanda zai ce kala. Da bisani sai Elisa ta dubi Majalis ta ce, "To ke uwar hikima, wannan fagen fa naki ne, me za ki ce?" Majalis ta yi murmushi ta ce, "Tabbas ina da dabara, ko in dai aka yi abin da na ci a yi sai an yi maganin ƙwarin nan, amma fa dole ne a sallama rayuwar ɗaruruwan mutane wanda za a danna tarko da su." Cikin alamun mamaki Batalis ta dubi Majalis cikin yanayin mamaki ta ce, "Wani irin tarko kake kike nufi?" Majalis ta ce, "Duk abin da zan faɗi yanzu ba za ki fahimta ba face an yi a aikace. Yanzu ina son na yi miki wasu 'yan tambayoyi guda uku, sai ki bani amsar su, sannan mu aiwatar da shirin hallakar da ƙwarin nan na annoba. Tambaya ta farko ita ce, shin a garin nan kuna da manyan duwatsun wuta kuwa?" Batalis ta ce, "Ƙwarai kuwa, muna da su a can bayan gari, kuma adadin su ma ya wuce kima." Majalis ta ce, "Yawwa, da kyau. Tambaya ta biyu, kuna da kayan kira?"
Duk duniya babu wani gari da ya fi mu iya sarrafa ƙarfi, in ji Fatalis. Majalis ta ƙara cewa, ya yi kyau. To ga tambaya ta ƙarshe. Za ki iya tara mini ƙarti guda miliyan 1 wanda za su yi mini wannan wani aiki? Madadin wannan tambaya sai Fatalis ta yi murmushi ta ce, idan ma kina buƙatar ƙarti miliyan 100 za ki samu. Majalis ta yi murmushi ta ce, abin nema ya samu. Yanzu ina son ku kai ni inda maƙerar taku take. Idan mun je zan ware abubuwan da za mu yi amfani da su. Fatalis ta yi murmushi ta ce, an gama. Nan take Fatalis ta juya ta shiga cikin wani ɗaki. Jim kaɗan ta fito a cikin shiri, domin har ma ta sauya tufafin jikinta. Sannan ta ɗauko wani ƙaho mai kama da algaita. Fatalis ta kama hannun ɗanta Zalkun. Sannan ta dubi su Fatalis ta majalis su majalis ta ce, ku biyo mu. Ba tafi ba tare da ƙara cewa komai ba. Ta falfala da gudu, su wasu Jafar suka taya ta. Haka dai suka yi ta gudu har suka zo tsakiyar garin, sannan suka tsaya a wani makeken fili. Da wasu ke da wuya Fatalis ta sa wannan a bakinta ta busa. Shi ya fitar wani irin sauti wanda ya cika garin gaba ɗaya da amsa kuwa. Faruwa hakan ke da wuya sai ga dubbannan jama'a na ta rugowa wajen, kai ka ce za su iya cika duniya gaba ɗaya saboda tsananin yawansu. Al'amarin da ya matuƙar baiwa su Jafar mamaki kenan, suka ruɗe. Jafar ya dubi Elisa ya ce, ba zargi yawan mutanen da ƙwarin nan suka kashe, ashe akwai ragowar haka? Na rantse da yawar gemun ubana, gaba ɗayan mutanen birnin Sin ba su kai rabin wannan al'ummar ba. Elisa ta dube shi ta ce, ƙwarai kuwa, kuma kaga an ce a duniyar mu babu wata ƙasa mai yawan jama'a kamar birnin Sin. Kafin cikar sa'a guda filin nan ya cika ya batse da mutane, ko ina ka duba su ne, babu masa tsinke. Fatalis ta ɗaga wannan ƙaho da ke hannunta sama, sai aka yi shiru kamar babu wani abu mai numfashi a wajen. Sannan ta ce, ya ku jama'a wannan gari, ku yi sani cewa ban tara ku anan don komai ba face dan na yi muku albishir cewa yau mun samu baƙin halittu waɗanda za su yi mana maganin ƙwarin annoba, kuma ga su nan tare da ni. Nan take Fitalis ta ajiye ƙahon da ke hannunta, ta kwashi su Jafar su duka shirin da hannu biyu, ta ɗaga su sama, kowa ya gansu. Nan fa wuri ya kaure da shewa da tafi, wasu kuma suka hau tsaki da surutai suna cewa, ai wannan zancen banza ne, ya za a ce waɗannan ƙananan halittu ne za su iya maganin ƙwarin annoba waɗanda ba su fi a talitse su da ƙafa ba gaba ɗaya? Kamar Fatalis ta ji abin da wasu ke faɗi, sai ta ajiye su Jafar ƙasa a hankali, sannan ta ce, ya ku alil asgarwa, kada ku yi mamaki akan cewa waɗannan mutane za su iya taimakon mu, domin ita basira da hikima baiwa ce, ba ya ƙarfi ba ne ko girma. A halin yanzu suna buƙatar ƙarti majiya ƙarfi mutum miliyan 1. Ba tare da wata hayaniya ba ko turmutsu, sai ƙarti miliyan 1 suka ware kansu gefe ɗaya, tamkar ƙirga su aka yi, ɗaya bai ƙaru ba ko raguwa. Al'amarin da ya jefa su Jafar cikin mamaki kenan, don sun san cewa idan a tasu duniyar ne haka ba zai taɓa faruwa ba, sai dai idan harkar tsafi ce. Ko da ƙarti miliyan 1 suka ware kansu, sai Fatalis ta wuce gaba tare da su Jafar, sannan ƙartin guda miliyan 1 suka bi su a baya. Dan fa suka yi ta tafiya har suka iso inda maƙerar garin take. Ho ho ho, a nan ne fa aka ƙure iyayen son kallo su Jafar, domin sai da suka gaji da ganin abubuwan al'ajabi. Duk wani abu da mutum ya sani ana yi don amfanin yau da kullum a yau akwai shi a wannan maƙera, kuma da ƙarfe zalla aka ƙera shi. Kayan aiki kuwa ga su nan birjik kala kala, sun fi gaban lissafi. A wannan lokaci su Jafar suka tuno da maƙeran nan ta garin Sarki Azbir, suka ga kamar shago ɗaya ne a cikin ƙaton gida akan wannan maƙera. Jafar ya dubi Sarki Azbir ya ce, ina ma mutanen ka za su zo nan su yi kallo, da sun san cewa su almajirai ne a fannin ƙira. Sarki Azbir ya murmushi ya ce, ai ba su kai matsayin almajirai ba ma, domin almajiri ya fara samun ilimi, sai dai a kira su jahilai. Ai wannan makera ita ce gagara gasa. Tun sa'ad da suka shiga wannan makera, majalis ta nutsu tana kallon kayayyakin aiki. Duk abin da ta ga tana da muradi, sai ta ba da umarnin a ɗauko shi. Haka dai suka yi ta yawo a cikin maƙerar wadda girmanta ya kusa kai na gari guda. Sai da suka shafe sa'a 4 suna yawo a cikinta, amma ba su kai ƙarshen ta ba. Haka dai suka haɗa kayan aiki guda miliyan 1 da rai. Daga nan sai majalis ta sa aka ware mata wasu ƙwararru maƙera guda miliyan 1, sannan aka ɗunguma gaba ɗaya aka tafi bayan gari inda manyan duwatsun wuta suke. Da zuwa sai majalis ta sa aka kawo mata tawada da alƙalami da kuma takarda, ta zana taswirar wani abu mai siffar ƙwai, amma cikinsa akwai a rarake yake. Kuma zanen wannan taswirar sai ta nuna maƙeran nan, ta ce da su, kun ga wannan surar da na zana? To ita nake son ku yi, amma da manyan duwatsun can, ma'ana ku fafake su, ku yi musu siffar ƙwai. Kuma ina son idan kun raba tsakiyarsu, ku yi wa bakunan su yankan haƙora kamar na ƙarfen wili, yadda idan aka haɗe su za su kulle kansu. Za a ɗaura doguwar murtukekiyar sarƙa a jikin surar, amma ita ma ta duwatsu wacce za a ja ta zuwa cikin kogon dutsen, yadda mutane za su Za su kama ta su zata su rufe surar. Wannan sura ina son a ƙera guda miliyan 1000 kafin nan da ketowar alfijir, kuma a kwashe su a kai su cikin gari har da waɗannan duwatsun guda miliyan 1000. Ko da jin wannan batu sai Elisa ta daka majalis da ce, amma dai ba ki da hankali, ta yaya za a iya wannan aikin a cikin wannan lokaci da kyau ɗiba? Kuma ko ma an yi, babu fa wanda ya gane abin da kike shirin yi. Fatalis ta yi murmushi ta ce, ni na gane dukkanin manufarta, ku saurare na ki kyau na wayan muku da kai. Ba wani abu majalis take son a ƙera mata ba face sunduƙin dutse mai siffa kwai wanda za a yanka tsakiyarsa ya zama na za a iya buɗe shi da rufe shi. Tana so ne a ƙera sundukan guda miliyan 1000. Shi dai wannan sunduki za a bar shi ne a buɗe kuma a sanya tsirarrun mutane a ciki. Idan ƙwarin annoba suka zo, za su cika cikin sundukin. Idan suka ga mutane a ciki, da zarar sun shige ciki sai a binne su a ciki. Kun ga kenan an rufe su ruf, babu hanyar fita, wato an kama su. Waɗannan mutanen da suka ce na cikin sundukin su ne iya rabansu. Ko da Fatalis ta zo na a bayaninta, sai jama'a suka ruɗe da sowa suna masu yi wa majalis jinjina bisa wannan hikima tata. Duk da cewa Elisa na yin adawa da majalis, wannan karon dai ita ma sai da ta yi mata jinjina domin hikimar da ta kai hikima. Cikin gaggawa aka kwashi kayan aiki da ma'aikatar aka hau aiki ba ji ba gani. Majalis ta yi ta kewaye ma'aikatan tana kula da aikinsu, duk inda ta ga yara ta gyara musu. Nan fa su Zafa suka tsaye da mamakin sauri da kuma zafin nama waɗannan mutane. Ai kuwa kafin rana ta faɗa an ƙera sundukan dutse guda miliyan 1000 tare da sarƙoƙin da za a ɗaura a jikinsu. Ana gama aka kwashe sundukan gaba ɗaya aka yi su wurare daban-daban a cikin garin aka ajiye. Lokacin da aka kammala wannan aiki, dare ya raba. A wannan lokaci su Jafar sun gaji likis, duk da cewa ba su yi aikin komai ba face kai komo a cikin wannan dare. Aka ware mutanen da za a zuba a cikin sundukin dutsen don yin tarko da su. Abin mamaki shine mutane ne suke kawo kansu saboda tsananin kishin kai da kuma kishin iyalansu. Ma'ana sun gwammace su da sadaukar da rayuwarsu da dai wannan ƙwarin annoba su ci gaba da zuwa suna yi musu ɓarna. Babu wanda ya kwanta bacci sai da aka gama wannan shiri tsaf. Ko ina ka duba a faɗin garin duwatsu ne masu koguna. Gaba ɗayan jama'ar garin suka shishige cikin kogunan duwatsun suka rurrufe kansu. Yayin da gari ya waye, lokacin zuwan ƙwarin annoba yayi, sai aka kasa kunne ana jiran a ji motsi. Idan ka ɗauki mutanen da aka yi tarko da su a cikin sundukin dutsen, babu wani abu mai rai wanda yake motsi a gurin. Bayan kamar abin sa'a, sararin samaniya ta cika da ƙwarin nan zai fara sakkowa. Ko da suka ga mutane a cikin kwanan dutse, a cikin kwanson dutse, sai suka afka musu da ci. Nan fa ihun mutane da kukan ƙwarin ya cika gari. Ko da jin wannan hayaniya sai mutanen da ke riƙe da dogayen sarƙoƙin nan na dutse suka jajja. Nan take sundukin duwatsun suka rurrufe bam. Ya zama an kama gaba ɗayan ƙwarin nan a cikin sundukin dutsen. Abin da ya nuna alamar hakan kuwa shine an daina jin kukan ƙwarin a lokaci guda. Cikin tsananin mamaki mutane suka fito daga kogunan duwatsu a gurguje. Nan fa gari ya cika da suwa, masu kiɗa na yi, masu rawa na yi. Su masu Jafar sai suka fito suka taya su murna. Nan take Fatalis ta ɗaga su Jafar su duka shidan zuwa sama, jama'a suka yi musu jinjina. Ana cikin tsakiyar wannan farin ciki ne wani ƙwaron annoba guda ɗaya ƙasar ya sauko ƙasa daga can ƙololuwar sama. Sannan a cikin tsananin gudu sai da kowa ya ga wannan ƙwaro, amma kafin a tarwatse tuni ƙwaron ya sauko Jafar, Yalisa, Burzum da Mashiri da Majalis da Sarki Azbir ya ɗaga da su sama. Kafin ƙifta ido ya ƙule da su cikin gajimare. Su kuwa mutanen birnin Asgara sai suka kama ihu da guje-guje gaba ɗaya. Gaba ɗaya garin ya hautsine. Al'amarin su Jafar kuwa ba su ankara ba, sai gani suka yi an watso su cikin tasu duniya ta cikin kundin tsatsuba, an yarfar da su a gaban littafin kundin tsatsuba. Har yanzu shafi na 21 ne a buɗe. Wannan shine abin da ya faru ga su Jafar bayan sun kuɓuta daga cikin sundukin haske na Sarki Azumul Galar, sabon matsafin da ke son hallakar da duniyoyin ƙasa gaba ɗaya, kuma shine wanda ke son ƙera kuban Muftahu Zarbe musamman don ya rufe nasu kundin tsatsuba da ke ajiye a fadarsa mai suna Sokatul Askur. A can fadar Sarki Majalis kuwa na birnin Sin, ba sake zama ba a fada sai kashe gari. Tunda duk dukun safiya Rijiyar Rabuna Kagu da Hajar al-Makuri suka baro masaukinsu suka taho fada, saboda zumuɗi ko karya kumallo ba su yi ba. Da suka zo kuwa suka iske fadar wayan babu kowa face masu gadi. Sai da suka yi zaman jira na sa'a 5 sannan fada ta cika. Sarki Majalis ya fito daga cikin gida. Cikin hanzari kowa ya miƙe tsaye har sai da sarki ya zauna akan karagar mulki, sannan kowa ya zauna. Daga nan jama'a suka fashi gaisuwa. Su Riziyal ne suka gaida sarki daga ƙarshe. Sarki Majalis ya dubi su Riziyal ya bushe da dariya, sannan ya ce, ya ku manyan baƙi na, ku yi sani cewa labari ya riske ni cewa tun da asuba kuka zauna saboda ɗokin jin ci gaban ya kayar Bawa Mozir da Gimbiya Suhaila. Adal Mukurus ya rusuna ya ce, "Wannan gaskiya ne ya sarkin sarakai. Ni kam jiya bayan mun bar nan fada ban iya rintsa ba domin tunanin wannan labari. Da na rufe ido na sai na ga hoton jaririn da Suhaila ta haifa mai kama da Bawa Mozir." Bizila ya ce, "Ni kuwa ayyana na dinga yi a raina, ga jinjirin nan ya fara girma har ya zama saurayi." Shi kuwa tsohon Ramna Kaku sai ya ce, "Ni kuma a mafarki na ga ana ta gwabza yaƙi tsakanin Bawa Mozir da mutanen Gimbiya Suhaila." Ko da zan wannan batutuwa sai sarki Majalis ya sake bushewa da dariya ce, "Kun yi kiɗan ku, kun yi rawar, amma dai koma menene, yanzu ne za ku ji ƙarshen wannan kaya mai sosa zuciya gami da ban al'ajabi. Ina son ku nutsu, ku bi ni sannu don ku fahimci labarin sosai, yadda idan na ƙare za ku iya yi mana tambayoyi na baku amsa." Sarki Majalis ya yi gyaran murya sannan ya ci gaba da labari kamar haka. Masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi, sai mun haɗu a kashi na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa